Sai Najeriya, inda shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da ke jihar Zamfara, Dr. Aliyu Adamu Tsafe, ya ce adadin waɗanda hare-haren 'yan bindiga na baya-bayan nan suka raba da garuruwansu ya tasar ma 1,000. Sai dai ya ce tuni majalisar ƙaramar hukumar ta ɗauki nauyin tsugunar da su tare da basu tallafin abinci da kuɗi da kuma magunguna, kuma babu wanda ke kwana a bakin titi ko a tashar mota. Ga dai abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
To alhamdulillahi, ranar satin da ya wuce, ranar Lahadi, sati ɗaya kenan da faruwar wannan abu, ƙaramar hukumar Tsafe a garin Sungawa da Yalwa da Rakebu, a wanda muka samu rashin mutum biyu. Ya sanar da ni ga abin da ke faruwa garin Sungawa da Rakebu da Yalwa, sun taso saboda wannan ibtila'i na 'yan bindiga, aka samu mafaka. A so kuma inda aka saukar da su, muka tayi muka tattauna da su, muka jajanta musu dangane da rasuwar da aka samu na 'ya'yansu guda biyu nan take. Sannan aka ba da gudunmawa ta buhu 80 nan take, dawa buhu 30, a gero buhu 30 da shinkafa buhu 20 da kuɗi naira 1,100,500. Sannan kuma ƙaramar hukuma ta ba da gudunmawa nan take, aka kawo buhu 10 na gari domin a raba masu don samu ɗan abin da za su sa a baki.
Kuna da adadin mutanen da wannan rikici ya shafa ko ya raba da muhallansu?
Kusan kashi 90 na 'yan gudun hijiranmu a wannan lokaci mata ne. Saboda sun yi gudun hijira sun shigo gari, aka baro mazaje domin su tsatsare masu wasu abubuwa, abincinsu da dukiyoyinsu da ke wannan gari. Aƙalla rana mun ɗauki mutum suna mutum 624. Daga baya bayan mun kawo gudunmawar nan da safe ana rabo, wasu sun shigo da daddare, muka wata kama 970 da wani abu kaɗan ya rage su kai 1,000.
Amma wasu rahotanni na cewa akwai wasu 'yan gudun hijirar da ke watan gaririya a bakin titi da ma suna kwana har a tashoshi a nan cikin garin Tsafe. Ban sani ba kun samu wannan rahoton?
To tsakanin da Allah ni abin da na sani har bisa ga yanzu magana gada nake da kai, babu wani ɗan gudun hijira mai kwana bakin titi kamar yadda wannan rahoton ya faɗa. Wani gida ne na wani bawan Allah na aka samu masu, kashi 70 zuwa 80 na mutanen nan suke kwana. Sannan akwai 'yan uwansu dama da suka dawo nan cikin garuruwan Tsafe, wanda kashi 20 zuwa 25 zuwa 30 nasu su kuma suna zama ne gidajen 'yan uwansu.
Honorable, me kuke yi na shawo kan wannan matsalar daga tushenta, kasancewar ana cewa har yanzu 'yan bindigan nan suna yi ma waɗannan ƙauyukan barazana, suna aika wasiƙa cewa ma suna nan tafe?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani wannan abun gadon shi muka yi ga gwamnatocin da ya wuce. To ƙoƙarin da muke a ga cewa an dakila wannan shine muna nan ana horo ga jami'ai na farin kaya wanda za su haɗa hannu da ƙarhe da jami'an tsaro domin a shiga a ga an yaƙi waɗannan 'yan ta'adda don a kai ƙarshen wannan matsala insha Allah.
Dr. Aliyu Adamu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.